Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna ko Allah bai kasance yana musu azaba, ya musu azaba ba in dai matuƙar suna masu istighfari. Kaga ashe istighfari babba ne. Kuma manzo Allah ya ce cikin hadisi, manzo Allah ya ce man aksara min al-istighfari, duk wanda ya yawaita yin istighfari, to ja'ala Allahu azza wa jalla lahu min kulli hammin farjan. Allah zai sanya mai cikin kowace damuwa, Allah ya sa mai yayiwa. Duk abin da ya dame shi na rayuwa ce, to Allah zai yaye mai shi saboda istighfar nan da ya yawaita yi. Sannan wa min kulli diqin makharajan, kuma ga kowane kunci da ya shiga ciki Allah zai kama mahita. In ya shiga cikin wani hali yana tunanin ga wani bala'i nan ya tunkaro shi, ga wata matsala nan ta tunkaro shi, ya zai yi, to Allah zai kawo mai mahita. Haka nan kuma wayar zuquhu min haythu la yahtasib. Manzo Allah ya ce kuma Allah zai azurta shi, duk wanda ka yawan istighfari Allah zai arzuta shi ta hanyar da bai zato, inda bai zato Allah zai kawo mai arzikin. Duk ƴan plan ɗinka yanzu, ƴan dubarunka, kana ganin bari ka tafi kulla wata ƴat cewa can kila kaza zai hito nan, kaza zai hito nan, to Allah ba haka na zima ba, sai inda baka taba sani ba sai ya kawo ma arzikin, don ka san cewa shi ka basuwa, ba dubarun ka ka baka ba. To kaga yana daga cikin falalolin shi istighfari.